Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, mamata kala biyu ne, wanda ya huta da kuma wanda aka huta daga sharrinsa. Ku kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, sannan sai ku rubuta mini ra'ayoyinku a comment section.
Babu wani malami a Najeriya nan da ya kuɓuta daga zagin Dr. Idris Abdulaziz. Babu wani malami na ƙungiya na Ahlus Sunna ko ta ƙungiya da take Najeriya wanda suke amsa sunansu musulmai wanda Dr. Idris Abdulaziz bai taba wato ainihin zagin su ba, bai taba cin mutuncin su ba. Akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Dr. Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, mu'assasin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya gafarta mishi. Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoran mu a yanzu, Allah ya kara mishi lafiya da jagoranci. Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda ni kawu ne a wajena domin shi wa ne a wajen mahaifiyata, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Abdullahi Balalau, sai da suka naɗo Bauchi akan kama shi da aka yi, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo da wakilai su Sheikh Salihu Suleiman Ningi suka taho domin a shiga tsakaninsu. Sai bayan an yi sulhu, an fito da shi, an daidaita al'amura, ya fito ya ce musu Allah ya isa, ya zazzage su. To ya zagi Sheikh wato Abdullahi Balalau. Akwai Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ya zo ya ce mishi Imamu Ahlul Bida'i dai. Akwai Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, ya zage shi. Akwai Sheikh Isa Ali Pantami, ya zage shi. Akwai Dr. Mansur Isa Yelwa, ya zage shi. Akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya zage shi. Akwai Sheikh Dalha Abubakar Hakimi, gashi na ana ce mishi jan biro maganin daƙiƙin yaro, shi ma ya zage shi. Akwai Sheikh Musa Salihu Alburhan, shi ma bai kuɓuta daga sharrin shi ba, sai da ya zage shi, ya mai shari, ya ci mutuncin shi. Akwai Sheikh Asadus Sunnah, shi ma ya zage shi. Akwai marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, shi ma ya zage shi. To Sheikh Idris Abdulaziz, wa'annan malama da kake zagi, kake cin mutunci, kake aibanta, kana nufin mu ƙyale su? Mun ƙyale su, wa za mu kama? Mu dawo mu kama ka? Kai za mu riƙe? Kana zagin al'umma, kana cin mutuncin mutane. To ya kamata, ni shawaran da nake ba ma 'yan uwana matasa, kowa ya je zauna da iyayen shi lafiya, ya je zauna da malaman shi lafiya, ya je ba Allah da manzansa. In ka kasa zama da waɗannan, ka kasa daidaita da waɗannan, to shine zaka zo kai ta magana ba a ganewa, ba a fahimta. Kana al'amari kamar wanda ya sha ƙwaya kuma ba kwayan ka sha ba. Kana al'amari kamar mahaukaci kuma kai ba mahaukacin ba ne.
Wani mutum ya tashi yana zage-zage, wai yana zage-zage su, wai wanda ya mutum, wai an ce mutuwa maganin gaba. Ta kai kana zagin mutane kuma kana kiran kanka musulmi.
La hawla wala quwwata.
Don tsabar jahilci.
La hawla wala quwwata.
Yanzu ba bam aka ce an sako ba, dan da Allah wa ya san wanda bam ɗin nan ya shafa?
Sai Allah mala.
Wallahi a kyakkyawan zato na akwai masu imani masu yawa a cikin Sai ka zo an wa mutum mutuwa kana zagin sa.
Allah insha Allah. Inna lillahi. Bi'sal qawl.
Wani irin mugun mutum ne. Kaga akwai wani kumaman gwamna a jihar kaza, aka ce yana yaro sai ya samu ko ƙaninsa ne ko maƙwabtansa ne ya mar wani mugun duka, sai uwarsa ta ce, "Kai dai shedan ne." Ita ta riga ta mutu, amma ana ganin shaidanarsa, shi ma yana ji a jika. Yawwa, to wannan mai zage-zagen, wallahi akwai wanda ya zo ya gaya mun, ya ce uwarsa ta yi rashin lafiya, ya ta kwana 40 tana ciwo, bai taɓa zuwa ya gaishe ta ba. Uwarsa mahaifiya.
La hawla wala quwwata.
Sai bayan kwana 40 wai sai je zai gaishe ta, tace, "Tashi ka bani guri." Sai ba na son gaisuwarka. Anya mai wannan in ba wani ikon Allah ba, in ya dinga baragada. To Allah ka kebo bayi, Allah ka sa ya tuba, amma kana hauka gaskiya.
Kowane ba Yahudan malami da ya isa ke ya isa. To muna maka shiru ne saboda ikon Allah. Amma ba halina bane in shiru ana zagi na. Ba halina bane in kalla ana sa mai yatsa a ido. Ba halina bane a taka ni, ina yin haƙuri. Sai dai tunanin jagorancin da Allah ya bani kuma da ilimi da Allah ya bani na sanin Allah. Ya ce inna Allah ma'a sabiri. Yana tare da mai haƙuri.
Kuma na sani cewa yin haƙuri ya yawa ya zama sakarci, ya zama sakarci, don waɗansu za su ɗauka sun isa ne. To saboda haka, ciyaman, kai haƙuri, daga yanzu za mu hura, za mu ciza.
Dutsen Tanshi, makiri, zindiki. In kaga fuskarsa kamar tsohon ɗan dambe. Tsakaninka da Allah, da fuskarsa da fuskar malam daidai take? Da fuskarsa da na Malam Pantami ɗaya suke? Ka duba annashawa irin na malamin sunna na Alkur'ani. Kaga shi Dutsen Tanshin nan da shi da wani ƙonannen yaro, wallahi kana ganin fuskarsa da kamar tsohon ɗan dambe da ya tuba da dambe haka yake. Ba alaman almajiranci gaba ɗaya, saboda Allah ya cire abu, saboda makiri ne.
Musamman zuwa ga Dakta Idris. Wato dakta, cikin irin wani bayani in kana raddi akan fahimci wani abu gaskiya, wanda kuma na faɗi, akan fahimci uwa kana da matsala da wani. To kila wannan matsalar takan yi tasiri gurin raddin. Wani lokacin ma sai ka sauka totally kakaf daga manhajin ahli sunna, wani lokacin ma gaba ɗaya, wani wuri kwata-kwata, wani lokacin ma sai ka zo da wani abu babu shi a karatu gaskiya.
Ma zan ce ni ba na neman taimakon kowa. Malam Abubakar, ka taimake ni. Allah ma kar ka taimake ni, Allah ne zai taimake ni. Wannan na ni ina da iko na gaya ma kai, domin kai din da ni din kusan duk ɗaya ne. Amma duk da haka ban yi adabul kalam ba, ba ladabi a magana ta, saboda kowane ɗan adam yana iya taimakon ɗan adam, dan ɗan adam baya rayuwa sai da ɗan adam. Idan wannan lafazin ya fito daga bakin mutum ya ce ni ko annabi ba na neman taimakon sa, Allah nake neman taimako, wannan sunan sa ridda. Wala tajaru lahu bil qawl kajari ba'dukum li ba'd. Kar ku bayyana magana ga annabi kamar yadda za ku iya bayyana wa junanku, an tahbata a'malukum.
Idris Abdulaziz yana cewa an masa ƙarya, shi bai ce mai sadalu ɗan bid'a ba ne, bai ce sadalu bid'a ba ne, bai ce ainihin sallama ɗaya bid'a ba ne, bai ce rawani bid'a ba ne, amma masu yi yan gargajiya ne. To wannan kalma ce masu yi yan al'ada ne ko yan gargajiya ne, to magana ce wacce take idan mutum mai ilimi ne sai ya ga a wannan bayanin nasa ya zagi sahabbai, kai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan bayanin nasa.
Assalamu alaikum. Na zo na mai da martani ne zuwa ga Idris Dr. Jaki Dutsen Tanshi akan ɓatanci da ke wa almajirai na tsangaya. To abin da nake so na fara isarwa shine mu ɗinnan tsangaya ta haife mu. Gidajenmu tsangayu ne, nan aka kai mu muka yi karatun allo, muka haddace Alƙur'ani, muka rubuta Alƙur'ani, iyayenmu ma'ana suka yi. Kuma har gobe abin da muke karantarwa shine Alƙur'ani kuma a allo. Kuma har gobe mu ma ba mu fasarta allon mu ba, mu kai ga yan musu mana darasu mu zo mu biya. To don haka babu wani mutum da zai zo ya taɓa harkan Alƙur'ani muna ci muna kallo mu ƙyale shi, kowa ya shi wallahi tallahi ko tsayinsa ya taɓa sama.
Na faɗi wata magana lokacin da muka taho muƙabala da Allah ya sa ita baba mahaifiyar Malam Idris ta ce mishi kar ya zo, kuma ya mata biyayya. To mu dama mun san daraja ɗaya ta rage tsakanin mu da shi, shine darajar wannan jatima, wannan tsohuwa mahaifiyarsa. To don Allah, don girman Allah, Malam Idris, in dai kana ganin darajar wannan tsohuwar, ka fita harkar mu.
A ci gaba da rusa maganganun Dr. Idris a kanmu wadda ya yi na ƙage da ƙarya da sharri. A zaman da ya gabata mun danna shi gun da yake nuna cewa wai 'yan Shi'a ba su yarda da musuluncin dukkan musulmin da ba su ba, kamar yadda muka ji, kamar yadda kuma za mu sake ji.
Yanzu 'yan Shi'a, ƙungiyar Shi'a, wallahi duk salahanka, duk addininka a wajen ɗan Shi'a wala bai maka kallon musulmi.
Amma yau Dr. Idris Abdulaziz, saboda rashin mutunci da rashin kunya, ya duba waɗannan manya-manyan malamai namu ya ce wai ƙungiyar Izala ba malami ko ɗaya a cikinta. Wannan abu da mabiyan shi suna da hankali, wallahi da daga ranar sun watse mishi. Saboda ta yaya za ku riƙi jagora irin wannan maƙaryaci? Ka dubi malaman Izala ka ce wai ƙungiyar Izala ba malami ko ɗaya a ciki.
To nasihan da wannan malami, duk wanda yake so masa gata, ya masa gata da nasiha, ya koma ya je ya bi iyaye, domin bayan da za ka shekara 20 amma a ce baka san darajar mahaifiyarka ba. A ce an wayi gari ka je Madina ka dawo da abubuwan da kake, amma a wayi gari a ce mahaifiyarka wai ana nuna ta tana busa. Saboda haka duk wani malami da ya ci mutuncinsa a ƙasar nan, Muna ba shi haƙuri ya kwantar da hankalinsa, ya samo asali ne daga gida ya fara. Daga gida ya fara. Nasihan da malamai za ku masa kenan.
Na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah, duk faɗin Najeriya ban san wani baƙin jahili da sunan malinta irin Idris Abdulaziz ba. Haka kawai cikakken baki dahumi jahili dabba irin wannan mutum, wallahi dabba, dabba nake cewa, ban tsananta ba idan na ce dabba.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams feel like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.